Ana dai wata ga wata a daidai lokacin da ƙasar ta Najeriya aka sanya kan cewa ranar Alhamis ne dai dubbannin 'yan ƙasa za su fito kwansu da kwarkwatansu domin nuna adawarsu akan irin halin kunci da kuma halin tsadar rayuwa da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta jefa su a ciki. Kwasam kuma sai a ga a yau 30 ga wata sai aka ga dubbannin matasa sun fara shiga birnin ƙasar ta tarayyar Abuja da kuma wasu gurare a sassan ƙasar sun fara gudanar da zanga-zanga, yayin da dai matasan suka bayyana kan cewa wannan zanga-zangan fa so mi taɓe ne suka fara nuna wa gwamnati. Matukar idan Tinubu bai fito a gobe ya fito ya yi bayani akan cewa an dawo da tallafin man fetur ba, tare kuma da bayyana wasu abubuwa waɗanda zai kwantar da hankalin 'yan ƙasa ba, to fa dole ne ranar Alhamis babu gudu babu ja da baya, dole ne dai sai an fito an gudanar da zanga-zanga cikin ƙasar. Ha kuma zalika dai za ga irin shirye-shiryen da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta fara yi domin tunkarar wannan zanga-zanga, yayin da dai ake gudanar da zanga-zangan wasu kuma za su yi zanga-zanga cikin zanga-zanga, wasu za su fi ƙungiyar jam'iyyar APC da ku da ta bayyana akan cewa ita ma za ta fito ta yi zanga-zanga zanga-zangar zanga-zangar. Haka kuma zalika dai za a ƙara jin irin yadda halin da ake ciki gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa za ta fito da shinkafa wanda buhunsa ya kai kimanin naira 80,000 a kasuwa, amma kuma gwamnatin ta bayyana akan cewa za a koma sayar da shinkafan 40,000 a faɗin ƙasar ta Najeriya. Amma kuma duk da haka matasa da dama sun ce cewa fa alƙur'ani sun fito zanga-zangan nan. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Duk da gwamnatin kuma tana tsoron kada fake da zanga-zanga a kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Shin masu sauraro kuna goyon bayan a yi zanga-zangar a ƙasar ta Najeriya, ko kuma a kuna ganin kawai kamata gwamnati ta fito tun yanzu, tun ba jeran Alhamis ɗin ba, ta fito ta hanyoyin da za ta bi domin shawo kan waɗannan matasa? Shin kuna goyon bayan a yi zanga-zanga ko kuma a ba kwa goyon baya? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar labaran, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dubbannin 'yan ƙasar ta Najeriya ne dai a wasu sassan ƙasar suka fara fitowa suka fara yunkurin gudanar da zanga-zanga. Duk da dai a takardar zanga-zangar da kuma takardar gayyatar da aka wallafa ana gudanar da zanga-zangar, an wallafa ne akan cewa za a fara gudanar da zanga-zangar ranar Alhamis, wato 1 ga watan 8. Amma sai kuma ga wasu sassan ƙasar ta Najeriya wasu matasa da dama sun fara fitowa tun yanzu yayin da suka fara gudanar da zanga-zangan, inda dai jami'an tsaro suka fara artabu da wasu. Sai dai kuma matasan sun bayyana akan cewa wannan ba zanga-zanga suke ba, kawai shirye-shiryen gudanar da zanga-zangan ne domin so mai taɓi ne, suna jira ne Allah ya kai mu ranar Alhamis. Matsakar idan gwamnatin ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu bai fito yayi magana a gobe Laraba ba, to fa tabbas babu gudu babu ja da baya. Matasa sun bayyana kan cewa ya zama musu dole su fito su yi zanga-zanga saboda irin halin kunci da ake ciki a ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai matasan dai sun bayyana akan cewa su fa dole ne su gudanar da zanga-zanga. Sai dai kuma gwamnatin Najeriya ta ce za ta karya farashin shinkafa wadda ta tanadar, domin wanda hakan zai sa 'yan ƙasa da dama. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa za ta dai karya farashin, za ta karya farashin shinkafa, za ta karya farashin shinkafar wadda za a fara sayar da shi a sassan ƙasar ta Najeriya da nufin samar da sauƙi ga 'yan ƙasa. A kasuwa dai a halin da ke ciki ana iya sayar da buhun shinkafa ne a kusan naira 80,000. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa wasu 'yan Najeriya ke shirin gudanar da zanga-zangar domin nuna fashinsu da kuma tsadar rayuwa da ƙasar ta Najeriya take fama da shi. Amma kuma gwamnatin tarayya ta ce za ta karya farashin shinkafar zuwa naira 40,000 kan duk buhu ɗaya mai nauyin kilogiram 50, kamar yadda ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ya shaidawa gidan jaridar BBC. Ya ce tuni aka ware wuraren da za a sayar da shinkafar a sassan jihohin Najeriya, sai dai gwamnatin bata bayyana lokacin da za ta fara sayar da shinkafa mai saukin kuɗi ba. Sai dai kuma matasa fa sun ce cewa su fa sam wannan ba za ta taɓa yin tasiri a cikin zukatansu ba, su domin ba karya farashin shinkafa suke so ba. Abubuwa kusan 13 ne dai matasan Najeriya suke buƙatar gwamnatin Najeriya ta yi musu. Daga ciki akwai dawo da tallafin man fetur, sannan kuma akwai buɗe duk wani iyakokin ƙasar ta Najeriya domin a buɗe boda a ci gaba da shigo da kayan abinci da kuma sauran abubuwa da dama, da kuma dawo da tallafin makarantu da kuma dawo da tallafin wutar lantarki, wanda da 'yan ƙasa suka bayyana akan cewa matsayar Tinubu idan bai fito a gobe ya fito ya bayyana daga cikin abubuwan da 'yan ƙasa suke so a musu guda 13, akwai wanda zai iya yiwuwa ko a iya goben Domin idan Tinubu ya fito a gobe ya ce an janye, an dara tallafin man fetur, sannan an buɗe iyakokin ƙasar, an dawo da tallafin makarantu da kuma tallafin wutar lantarki, to fa 'yan ƙasa za su tabbatar da cewa eh tabbas an yi yunƙurin gudanar da gyara. Amma su maganan wannan karya farashin shinkafa, su sun san kawai tsoki burutsu ne, tunda farashin shinkafa a 'yan kasuwa su suke da ikon kara farashin shinkafan su, tunda gwamnati ba ta noma kuma ba ta da shinkafan da ce za ta karya farashi har ya wadata 'yan ƙasa. Sai dai kuma a cewar ministan yaɗa labaran ƙasar ta Najeriya, ya ce karya farashin na zuwa ne bayan da gwamnatin tarayya ta ba tirelar shinkafa 20 ga jihohin ƙasar domin raba wa 'yan Najeriya. Da farko dai an baiwa gwamnoni shinkafa su raba wa masu ƙaramin ƙarfi kyauta, kuma yanzu gwamnati ta tanadi shinkafa da za ta sayar da shi da rahusa domin samar da sauƙi ga 'yan Najeriya, kamar yadda ministan ya faɗa. Ya ce shinkafar da za a sayar a farashi mai rahusa ba wadda gwamnatin tarayya ta raba wa gwamnonin jihohi ba ce. Shinkafa ne na ɗaya daga cikin abincin da ake ci a Najeriya, kuma farashin ta a kasuwa kusan ya gagari aljihun wasu 'yan ƙasar ta Najeriya. Ministan ya ce gwamnatin ta lura da tsadar shinkafar a kasuwa, shine yasa ta ɗauki matakin samar da ita a farashi mai rahusa domin 'yan ƙasa su amfana. Sai dai kuma fa 'yan ƙasa sun fito kwansu da kwarkwatansu sun ce cewa fa su fa babu wannan batu. Tun bayan da matasan ƙasar ta Najeriya suka ƙudiri aniyar yin zanga-zanga domin nuna fushi kan matsin rayuwa, gwamnatin ta Najeriya ke ɗaukan wasu matakai da ake ganin tamkar na lallashin matasan ne. Wannan ma wani abu ne da ya kama da hakan. A duk ganawar da shugaban ƙasar ya yi da manyan masu faɗa a a ƙasar, babban saƙon da yake aikawa ga matasan shine a yi haƙuri, gwamnati za ta ɗauki matakin sauƙaƙa wa al'ummar tsadar rayuwa da suke ciki. Yanzu haka dai tashin farashin kayan masarufi ya sanya da dama daga cikin al'ummar ƙasar na cikin halin matsi. Dubbannin al'umma da dama ba sa iya dafa abinci. Dubbannin mutane a ƙasar ta Najeriya kwana suke ba sa cin abinci, domin gwara-gwara ma a mulkin Buhari wasu suna iya samu su ci sau ɗaya a rana, kuma kazalika wasu suna iya ba da taimako. Amma yanzu a mulkin Tinubu masu ba da taimakon ma su ma sun koma suna neman taimako, sannan kuma waɗanda suke da ƙarfin ba da taimakon su ma sun koma su zama marowata saboda halin matsin lamba da ake ciki a ƙasar. Yadda yanzu a ƙasar ta Najeriya fa kusan za mu ce kowane ɓangare fa a Najeriya nafsi nafsi ake, domin daga masu kuɗin har talakan ƙasar kowa kwal ubansa yake ci. Kuma halin da ake ciki a iya ofishin MTN, MTN ta tabbatar da cewa eh tabbas zanga-zangan na fa matasa za su yi, domin a daidai lokacin da matasa ke yunkurin gudanar da zanga-zanga, kamfanin MTN ya rufe wa mutanen Najeriya da dama daga cikin layukansu na MTN, wanda hakan dai ya fusata 'yan ƙasa ya sa suka fara gudanar da zanga-zanga da kuma shiga ofisoshin MTN, wanda hakan ya sa ofishin MTN ya rufe duk wani ofisoshinsa da ke sassan ƙasar ta Najeriya. Abu biyar dai game da zanga-zangar da matasa ke shirin yi a Najeriya. 'Yan ƙasar da dama sun shirya gudanar da zanga-zangar nuna adawa da hawa farashin kayan masarufi a ƙasar, wadda ke cikin ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki a cikin Afirka. Masu kiran yin zanga-zangar sun ce za ta fara ne daga 1 daga watan Agustan shekara ta 2024. Ƙasashe da dama dai yana fuskantar tsadar rayuwa da hawa farashin kaya, amma abin yayi kamari a Najeriya sanadiyar cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi da kuma karyewar darajar naira kan dalar Amurka da sauran kuɗaɗen ƙasashen yamma. Yunwa na ɗaya daga cikin babban dalilin da ya jefa 'yan Najeriya cikin kunci da rashin jin daɗi, kuma ita ce ke ingiza batun gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Najeriya. A baya-bayan nan ne dai dubbannin 'yan ƙasar suka yi zanga-zanga a wasu jihohin arewacin ƙasar da suka haɗa da Neja da Kano da Kogi da kuma Oyo da ke kudu maso yamma, domin neman gwamnati samar da abubuwa da za su sauƙaƙa wa al'umma tsananin rayuwa da suke ciki. A Kano, inda farashin kayan masarufi kamar shinkafa da gero da masara suke hawa, mutum wajen miliyan 10 ne ke zama cikin talauci, wanda shine mafi girman ƙasa, wanda shine mafi girma a cikin ƙasar ta Najeriya. A makon da ya gabata ne hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta bayar da rahoton cewa hauhawar farashi ta haura zuwa kaso 35.4 daga kaso 21.9 cikin 100 sakamakon tashin farashin kayan abinci, wanda shine mafi girma a cikin kusan shekaru 30 da 'yan ƙasar ta Najeriya take fama da shi. Farashin burodi na ɗaya daga cikin abincin da iyalai a ƙasar suka fi amfani da shi wajen karin kumallo, ya haura daga naira 500 zuwa 1,500 a cikin shekara ɗaya. Farashin sauran kayan abinci da suka haɗa da kwai da kifi da nama da shinkafa da man girki duk sun haura fiye da yadda ake tunani. Farashin buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 50 a yanzu ya kai 75,000, yayin da aka sayar da ita kan naira, yayin da kuma a baya ake sayar da ta kan 35,000 a shekarar da ta gabata. A lokacin dai mulkin Tinubu, duk da shi ma wannan a lokacin mulkin Buhari, duk da a wannan mulkin dubbannin 'yan ƙasa su ma suna nafsi nafsi, kuma kazalika 'yan ƙasa sun raja'a akan cewa eh tabbas in aka zo zaɓe za su kada Za su kada Buhari domin a samu sauƙi. Sai kuma wasu daga cikin malamai suka fito suka ce a yi Muslim Muslim. Gashi kuma yanzu Muslim Muslim din ana kuka akan cewa gwara ma mulkin Buhari da wannan mulkin na Tinubu. A baya dai ƙungiyar ƙwadago ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin kwana 14 don magance matsalar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta, inda ƙungiyar ta yi barazanar shiga yajin aiki a ranakun 27 da 28 ga watan Fabrairu idan gwamnati ba ta yi biya bukatunsu ba. Ƙungiyar ta ce matsalar tattalin arzikin ƙasar ta shafi shafar ma'aikata da gwamnati ke biyan albashi mafi kankanta akan naira 30,000, wato dala 20 nan a cikin duk wata. Yanzu dai matasan Najeriya sun bayyana kan cewa su babu gudu babu ja da baya, zanga-zanga ya zama dole, kuma dole sai sun gudanar da zanga-zanga ko kuma gwamnati ta fito ta bayyana akan cewa eh, tabbas za ta yi gyara, musamman ma dai dare tallafin man fetur, domin yanzu 'yan ƙasar ma gani suke gwara mai da su lokacin mulkin Buhari. Shi yasa da malamai suke magana ƙasar za ta iya ci baya, 'yan ƙasa sun bayyana su dama bayan suke so a ci, domin yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya ba burin sa koma baya ne, ba wai a ci gaba ba. So suke koda ma ba za a koma lokacin mulkin Yar'adua ko kuma lokacin mulkin Obasanjo ba, to su fa koda lokacin mulkin Goodluck ne idan bai samu ba, su koda lokacin mulkin Buhari ne ma yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya so suke a dawo da su koda nan nan kusa ne nan nan mulkin Buhari, domin ma fa a wannan lokacin mulkin Buhari an dan fasara rawa, talakawa suna iya ba ƙoƙarin su domin cin abinci ko da sau ɗaya ne a rana, domin halin da ke ciki yanzu dai ciyawa ta tafasa ma yanzu ta ƙare a cikin gari.